Wai sai ka ji mutane suna cewa a an zagi malamin addini, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Dan Allah dan Annabi mu dawo hankalinmu. Dan Allah dan Annabi mu dawo hankalinmu. Mu yi abu da idon basira. Wani malami aka zaga? Ba goyon bayan mawaƙi nake ko wani maroƙi ba, ba na goyon bayan ɗaya daga ciki, amma ku dinga bambance min malami. In kuna magana an zagi wani Ali Isa Pantami ne a baya, a Ali Isa Pantami mai da'awa a da wanda muka san shi kenan, amma a yanzu Honorable Garbati ne. Dan duk abin da ya faɗa ya against a lokacin da yake da'awarsa, ba abin da Allah bai jarabce shi akan shi ba. Sannan mun gani. Sannan kuma me kuke magana cewa wai malami, malami, malami? Me malami ne wai? In malamin nan ya hau, shin zai canja constitution ɗin Gombe ne ko kuma zai canza constitution ɗin Najeriya ne? Me yasa muke yaudarar kanmu ne? Ba fa kawo kitabu, ba fa Qur'ani zai amfani da shi ko hadisi ba, a'a, da wannan constitution ɗin zai amfani. Kuma kuke kira shi da matsayin malami? Da Allah dan Annabi mu waye, ya kamata mu waye, mu ajiye addini gefe, mu ajiye siyasa gefe. In za ka yi siyasa, ka zo ka yi siyasar ka, ba magana wani harkar addini a ciki. Sannan abu na biyu kuma, da Allah mai girma gwamnan jihar Kano, da Allah da Annabi ka daina ɗauko mana wannan tarkacen da suke kiran Muslim Muslim ɗin nan, kana kawo mana su garin mu. Tsakani da Allah ba ma buƙatar irin wa'annan. Muna da malamai na Allah wanda suna nan a garin Kano, wanda ko in ba sa iya cewa in suka ɗaga hannu suka roki Allah kuma sai Allah ya amsa, wanda ba su fito sun nuna kansu. Sai mu dinga magana wani Muslim Muslim, kamar ya Muslim Muslim? Najeriya musulmai ne gaba ɗaya Najeriya ne? Su kuma Kiristan su kuma su ce me? Ba tare abu ba abokanan zaman mu ba ne gaba ɗaya? Akwai wanda bai da addini ma gaba ɗaya. Kai, a cikin garin Kano nan ma akwai Bahaushen da yake Hausar ɗau wanda ba ma guje ne ma baya jin ma ba bai da addini. Shi kuma ka ce mishi me? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? A'a, Muslim Muslim wani irin abu ne wannan? Da Allah da Annabi mutanen arewa za mu waye, mu waye, mu daina biye wa'annan malaman da Allah 'yan raraka, 'yan kwaram, da Allah ba ma yin su. Ce can idan za su je su yi abin su, je can su je su tsaya su yi abin su, amma ba ma buƙatar su a jihar Kano. Mu ma muna da malamai fiye da yadda suke tunani, su ma sun sani, ba sai an gaya musu ba. Yana maganar Muslim Muslim, hanyar garinsa ba iya yin kwalta ba, tana nan a ragargaje, amma ka zo kana tallan mutumin da kasancewa bai maka adalci ba, bai maka aiki ba a yankinka. Hanyar garinka ga ta nan Jingir ko Federe ko Fuskan Mata, dukkan ta ga ta nan. Wallahi tallahi wanda ke tafiya a kafa ma sai ya fi ka jin daɗi, balantana kai da kake mota. Wallahi wanda ke tafiya a kafa sai ya fi ka sauri in dai a wannan hanyar ne. Wai saboda kin Allah ka zo kana talla saboda wani son zuciya. To wai Muslim Muslim ɗin nan, wai mu kaɗai ne musulmai? Sannan da kake magana Muslim Muslim ɗin nan, a Najeriya da Qur'ani take amfani ko kuma da hadisi da constitution take amfani fa? Da Allah ku tana da mutane hankali fa. An waye fa, 2026 muke fa. Matasa ku waye fa, ku waye. Abun kunya, abun kunya, Kiristocin da muke magana a kansu su suka ɗauki kafa suka je gurin shugaban ƙasa suka ce mai ƙasa babu kaza, ba kaza, ba tsaro, ga yunwa ana fama da ita, ga talauci, ga insecurity. Kiristan ɗin da muke magana fa. Abun kunya wannan bai shema abun kunya ba tsakaninmu da Allah? Mu muna ikirarin mu musulmai ne, sannan musulman mu su ɗauki kafa kuma su kuma su je su ce sun ba da goyon baya, sun yi mubaya'a akan abin da ake yi. Sannan kuma duk wani problem da ake magana propaganda ce, ko kuma in zaka yi wa shugaba magana kamar magana da in a polite way, irin kamar magana ta irin a nitsaye da zai fahimta. Dan girman Allah wannan bai shema abin kunya ba? Wannan bai shema abin kunya ba? To gaskiya, gaskiya malamai muna girmama ku, gaskiya manyan mu muna girmama ku, amma kar ku bari wannan girman ya zube. Mutane da samari da 'yan mata, a 2026 muke yanzu fa. Kar ku zo mana da abin da ya saba tunaninmu fa. Mun waye fa, kowa ya waye yanzu a duniya. Ba maganar wai a ce za a kifar da mutum, a ce za a dinga cusa maka wata aƙida ba ne. An wuce wannan tunanin fa yanzu fa. Dan Allah, in kunne ya ji jiki ya tsira. Dan kan wani ma a zo a ce ana take din wani malami, ku zo ku ce an raina malamai, ca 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 ca, an raina su nan. Duk malamin da ya fito ya ƙara irin wannan magana sai an fito an mai raga-raga, saboda kar ku raina mana hankali. Ba ta ka ji malami yana zuwa yana tafsiri ba.
Fitaccen jarumin Kannywood wanda aka fi sani da Ramadan Booth kenan, inda ya fito yana faɗa ra'ayinsa na daga abin da yake faruwa a cikin ƙasa a halin yanzu, wanda yake ganin bai kamata a ce malamai da ake kallon sa a magada annabawa a Hausance ko ake kallon sa a madubin al'umma kuma su suke abubuwan da bai kamata a ce sun ga wani ma ya yi ba su hana shi ba, amma su suke a kansa. Duk abin nan ya fara samo asali ne tun daga lokacin da Pantami ya shiga siyasa.
Kuma yake tunanin za a daraja shi kamar yadda ake daraja shi a lokacin da yake mambarin malam. Sai dai masu hikima sun ce daga lokacin da kiɗa ya canja, haka ma rawa take canjawa. An samu fitowar wasu waƙoƙi wanda suka yi kama, za mu iya cewa sun yi harshen damo, ba ka gane wa ake ba, amma kuma in ka duba abin za ka ga kamar da wani ake, wanda ake tunanin cewa an yi wa malamin wanda ya shiga harkar siyasa ne Pantami waƙoƙin nan, wanda hakan ya sa ya ji ba daɗi kuma ya nuna a ransa cewa ya ji ba daɗin, wanda hakan ne ya sa mutane da dama, musamman wanda suke ganin na ƙasarsa da kuma jin haushinsa a bisa abin da ya yi taɓa musu, ko kuma yana wata da'awar da suke ganin kamar yana sukansu ne, suke ganin cewa an yi daidai. Ku faɗa mana me ra'ayinku a comment section. Shin ya kamata Pantami ya ci gaba da siyasan nan ko kuma ya haƙura? Arewa Plus, idan har yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.